Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Tehran ta gargaɗi mahukuntan Washington akan yunƙurin kai musu farmaki. An shiga sabuwar shekara ta 2026, wanda shekarar ta zo wa 'yan Najeriya a wani mawuyacin hali. Za mu tattauna batutuwan da suka danganci yankin Gabas ta Tsakiya, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Fadar gwamnatin Tehran ta gargaɗi mahukuntan Amurka akan yunƙurin kawo musu hari biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da wasu daga cikin al'ummar Iran ke gudanarwa yanzu haka, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutum 16, mutum shida. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa za su juya bindigoginsu zuwa cikin Iran matuƙar Iran ta farma wa masu zanga-zanga. Ana ci gaba dai da samun takun saƙa tsakanin mahukuntan Washington da kuma fadar gwamnatin Musulunci ta Tehran, inda masu zanga-zangar ke kiraye-kiraye da a rage wa jagoran addinin ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei ƙarfin iko a ƙasar, inda wasu ke kira da a mayar da gwamnati ta sarakuna. Sai dai kuma shugaban majalisar dokoki na Iran ya gargaɗi Amurka, inda ya bayyana cewa matuƙar Amurka ta kawo musu hari, za su mayar da martani mai zafi. Ana dai ci gaba dai da samun takun saƙa tsakanin mahukuntan Washington da na Tehran tun biyo bayan harin da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta kai harin yaƙin da aka gwabza na kwanaki 12, wanda Iran ta rasa wasu manyan kwamandojin dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar, wanda tuni a kwanaki 12 za a iya cewa daga ɓangarorin kowanne ya yi asara ta makamai da kuma al'umma. Masu sharhi da diflomasiya na duniya sun bayyana cewa harin da Amurka ke ƙoƙarin kaiwa Iran don tallafa ma masu zanga-zanga zai ƙara rincaɓa al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashe da dama ke ta kiraye-kiraye da shugaba Donald Trump da jagoran addinin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei da su koma kan teburin sulhu. Takaddama dai na ci gaba da dai wakana tsakanin ƙasashen guda biyu tun bayan da Iran ke shirin mallakar makamin ƙare dangi, wanda Amurka ta bayyana cewa wani babbar barazana ce a yankin Gabas ta Tsakiya matuƙar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi. Tuni dai mahukuntan Isra'ila suka yi gargaɗi, inda suka bayyana cewa ba za su daina kai wa Iran hari ba har sai ta dakatar da shirye-shiryenta na ƙera makamai masu linzami, wanda mahukuntan Tehran suka yi tir da kuma watsi da iƙirarin na Isra'ila, inda suka bayyana cewa babu gudu babu ja da baya wajen ƙirƙirar makamin ƙare dangi. Ƙarshen shirin namu kenan, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Africa News Hausa, wadda za mu ci gaba da kawo muku labarai da al'amuran da suka danganci diflomasiya da shirin lafiya.